Ala alihi wa sahbihi man wala. Masu kallo da sauraro da waɗanda za su kalle mu saurare mu a kafafen sadarwa na zamani, muna yi muku maraba da shigowa cikin wannan sabon shiri namu mai taken Laifin Waye, wanda yake zuwa muku a duk mako ta wannan gidan talabijin mai albarka na Salam TV Nigeria. Insha Allahu a wannan mako ma kamar kullum za mu tattauna ne a ɗaya daga cikin matsaloli mai taken shigar matasa harkar waƙa, wanda ni Muhammad Bello Bashir zan gabatar ta ɗan uwa Malam Alhassan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, sunana Alhassan Jibril. Kamar yadda muka ji daga bakin mai gabatarwa dan uwa abokin aiki, inda ya yi magana akan za mu tattauna dangane da laifin waye shigan matasa harkan waƙa.
To Malam Hassan, matsalar shiga matasa harkar waƙa laifin waye?
To alhamdulillahi, kamar yadda muke ji kuma muke gani a cikin wannan tattaunawa tamu, za mu yi magana akan matsalar shiga matasa harkan waƙa laifin waye. To wannan hakikanin gaskiya magana ne mai girma kuma wanda yana buƙatar a ce an ɗauki lokaci ana tattaunawa a kanta. Diba da yanayin lokaci, za mu yi amfani da iya abin da muke da shi wajen ganin mun ɗauko manya-manyan matsalolin, sannan kuma muga ta wani hanya ya kamata a magance su. To abin da nake gani ni a karan farko kai tsaye zan ɗan fara shimfiɗa, in ɗan fara yin magana akan menene ko waye matashi, sannan kuma ya kamata a ce matashi ya kasance, sannan kuma wani irin gudunmuwa matashi ke da shi a rayuwar kowace irin al'umma. Tabbas ko shakka babu, kamar yadda muka sani ne, saboda muna magana da 'yan uwa matasa da kuma sauran masu ilimi da ke ko'ina a sassan duniya. Shi dai matashi mutum ne mai girman daraja wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ya sanya shi zama shine tagomashi na ci gaban kowace irin al'umma. Shi yasa idan muka kalli ƙasashen da suka ci gaba, za ga suna ba mu matasan su kula 100%, saboda mai duk wani alkhairin da ake so a yada, ake so a isar da shi ga kowane irin al'umma ne, akan yi amfani da matasa wajen cimma wannan burin ko kuma wannan buƙatar. Shi yasa dukkan wanda suke son su yaƙe ku ko su makirce ku, ba abin da suke ƙoƙarin su ga sun yi sai su kangarar da matan ku da kuma matasan ku. Saboda me? Yanzu idan muka kalla ko da a Najeriya, idan muna da mutane mutum miliyan 100 ne a Najeriya, to za ka samu a cikin miliyan 100 ɗin nan miliyan 70 a ciki duk matasa ne.
Wato kamar kaso 70 cikin 100 kenan duk matasa ne.
Kamar kaso 70 cikin 100 na mutanen da suke zaune a Najeriya za ka duk matasa ne. To don haka kaga kenan duk sanda ake son wata banna ko kuma wani abu ya yaɗu a cikin al'umma, to ta wannan matasan za a yi amfani da shi. Misali a nan wurin shine idan mu kalla kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta mana a cikin suratul Baqara, inda yake ba mu kissar ɗaya daga cikin annabawan Allah wanda malamai suka yi bayanin sunansa a cikin littafai na tafsiri. Suka ce sunan wannan bawan Allah sunan shi Shamuilu. Sannan kuma akwai sarki a wannan lokacin wanda ake kira suna Ɗaluta, wanda shi wannan Ɗalutan mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabce su. Ina gani idan ka ɗauko kissar inda Allah subhanahu wata'ala yake magana akan cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Da haka to a ƙarƙashin wannan ayan tun daga nan kissar ta fara. A ƙarshe dai abin da nake so in yi magana akai shine mutanen garin ne Allah ya jarabce su da annoba, wanda wannan annoban ta dinga kashe mutanen garin ɗaya bayan ɗaya, a ce wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Kuma a wannan lokacin mutanen su suke kan gaskiya, sai suka fita akan bari su din su yi hijira su bar garin da suke zaune. Saboda mene? Saboda suna ganin ga gari kaza can wannan annoban bata je musu ba, in suka je nan za su tsira. To dan haka sai Allah ya turo musu mala'ika akan hanyar su na barin gari, ya musu nasiha kan cewa idan annoba ta zo ba a guduwa, wanda ko a yanzu ma shine sunnar da Annabi alaihi salam ya dora mu akai. Idan ana annoba a garinka ba za ka fita ba, sannan kuma ba za ka shigo garin ba in baka ciki. Saboda haka to wannan abin sai suka nuna su ai ba san wannan ba gaba ɗaya. Shine sai suka fita, sai Allah ya turo musu mala'ika ya musu tsawa, gaba ɗaya suka mutu a wurin. To tashin su ke da wuya shine sai mutanen nan Allah subhanahu wataala ya jarabce su saboda sun daina aiki da littafinsa, wanda suke ba na gasken ba suka zo suke nasara a kansu. Wannan abin ya ba su dama suka miƙe suke ta roƙon Allah, Allah ka tayar mana da annabi wanda zai jagorance mu je mu yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah, domin mu dawo da 'yancin mu. To wannan ne sai Allah subhanahu wataala ya azurta su da wannan bawan Allah mai suna Ɗaluta. Wannan Ɗalutan ya zo ya yi ƙoƙari ya ɗora su akan hanyar da za ta ɓulle da su, sannan kuma ya ja hankalinsu akan neman wannan jihadin da suke nema a fita. To a ƙarshe dai sai Allah ya wajabta musu jihadi. Lokacin da Allah ya wajabta musu jihadi, sai Allah ya nuna mana ga abin can kamar yanzu yake faruwa. Yake cewa falamma fasala Talutu bil junudi, yayin da shi wannan mutum mai suna Talutu ya fito da wannan rundunar tashi za a tafi yaƙi. To ga sunan a yanda tarihi ya nuna matasa ne ziryan, akalla matasa sun kai su 80,000 wanda aka fito da su, wanda su ne za su je su ba mu kasansu da kuma garin su kariya, su kare addinin su. To a yanzu idan muka kalli wannan al'amarin za mu ce matasan mu suna ina? Sun yi bacci.
Wani irin gudunmawa matasa suke bayarwa? Babu. Kuma sai da matasan nan fa za a cimma abu duk da ake muradi. Da haka kaga kenan matsalar matasa ba kankanin matsala ba ce. To ni ina ganin kamar yadda shi mai tambaya ya tambaya, yake cewa laifin wane ne shigan matasa harkan waƙa? Abu ne dai kamar kullum wanda mun sani, duk idan aka ce ana zaune a cikin yan uwa, a cikin mujtama, ma'ana mutane da yawa, to zaka samu idan matsala guda ɗaya ta taso, sai ka samu da hannun dukkanin waɗanda suke zaune tare da waɗannan. Misali, hukumomi suna da alhaki a cikin wannan matsalar. Sannan kuma su mutanen society suna da alhaki a cikin wannan matsalar. Sannan kuma su iyaye suna da alhaki a cikin wannan matsalar. Sannan su karan kansu matasa suna da alhaki a cikin wannan matsalar. Menene alhakin da su hukuma suke da shi a ciki? Hukuma mun sani babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Gaskiya ne.
Idan hukuma ta ce mana wannan abun doka sunan shi, a kama ga kana rawa kana waƙa, wannan abun sunansa doka, to tabbas wannan abun babu yanda za a same ka kana aikata shi, saboda ka san me zai biyo baya. Shi yasa maganar shugaba take da matuƙar tasiri, domin akwai abin da Allah zai haramta, idan shugaba ya halatta wannan abun, za ka yi mamaki yadda wannan abun zai tasiri. Hakanan kuma idan shugaba ya haramta abu, Allah ya halatta, za ka yi mamaki yadda wannan dokan zai tasiri.
Ai nake ga malam, shi yasa hadisi ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mana zance man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, saboda canja abu da hannu shine yafi tasiri, musamman ga wanda yake da iko kamar shi jagora kenan. Kwarai da gaske.
Gaskiya ne wannan. To saboda haka kaga a ƙarƙashin wannan, kamar da ka kawo wannan hadisin, ni ina ganin gaskiya harkar waƙa kai tsaye hanya ce wanda matasa suke bi, suke ganin kuma take wa rayuwarsu nishaɗi, take ba su mafita. Mecece mafitar? Abubuwa guda uku ne suke nema. Na farko, matasa suna buƙatar su yi suna. Duk inda matashi yake yana son a ce ya burge kuma ya kawo abin da ba kowa ya zo da wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Wanda kaga wannan ya saba al'adar mu ta Hausa Fulani.
Gaskiya ne.
Domin a da idan aka ce wani Bahaushe ne yayi magana a gabanka, wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda kunya al'adar Bahaushe.
Amma sai saboda kunya da kuma yadda yake ganin cewa lallai fa shi wannan abin zai yana tsarguwa ne ma kai tsaye, kuma ba al'adarsa ba ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai yanzu aka samu garin ci gaban da muke gani irin na mai haƙin rijiya, sai mutum ya ga cewa wannan babu hanyar wayewa da ya wuce
Abu na farko kenan malam, neman shuhura. Sai mai kuma bayan wannan?
Neman shuhura. Sannan abu na biyu kuma shine nemar ta yaya mutum zai samu kansa mafita. A cikin harkan kiɗa da waƙan nan ana samun kuɗi.
Gaskiya ne malam.
Idan mutum ya iya waƙa, iya kiɗa, sannan ya iya rashin kunya, don babu komai a cikin kiɗa da waƙa sai sai menene, rawa da kaɗe kaɗe, sai rashin kunya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi yake cewa me? Idza lam tastahi fasna ma shi'ta.
Gaskiya ne.
Idan har ka kasance baka da kunya, to ka aikata duk abin da kake so. Ni ku ana wa fahimtar babu kurewar rashin kunya sama da mutumin da zai tara mutum dubbanni ko kuma ya yi shirya rawa da kaɗe-kaɗe a yaɗa shi duniya kuma kowa na kallon shi.
Ya yada kowa ya Musamman yanzu malam, kaga yadda in ka lura da al'ummar mu, musamman lokacin bukukuwa, za a ga duk wani biki da za a yi, sai a ce za a gayyato wani shahararren mawaki ya zo ya baje kolinsa a wannan wajen.
To shi yasa nake gaya maka yana daga cikin hanyar da suke samun kuɗin shiga.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan kuɗin shigan da suke samu yana zama alfarma zuwa ga waɗanda ba su wannan ra'ayi.
Kamar kana so ka ce kenan da a ce gwamnati ta ba su wato dama ta aikin yi da wasu abubuwan, ba lallai su raja akan waƙa ba.
Ai ba za su raja akan waƙa ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ka kalli yadda harkan waƙa ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Yanzu misali, ɗan takaitaccen misali, za ga akwai irin kafafen yaɗa labarai da kuma tashoshin talabijin da za ga akwai shirye-shirye da ake misali, sai ga ɗanka ne bai haddace zafafan sahabban manzon Allah guda 10 nan ba wanda aka musu bishara da aljanna, amma ya haddace zafafa 10.
Zafafa 10.
Wani shiri ne da ake yin shi ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai.
A ɗaya daga cikin To kaga su ma kenan kafafen yaɗa labarai sun taimaka wajen wato shigar matasa harkar waƙa.
Ai ko na rantsi akan wannan batun ba zan yi kafara ba.
Gaskiya ne.
Domin me? Wani zai ga wani abokina ne tare muka taso, yau gashi ana haska shi a gidan talabijin, Sannan kuma me abin da ya ƙara ƙara ma abin armashi shine yadda mata suka zubar da mutuncinsu na mutuntaka.
Kowa ya san shi. Gaskiya ne. Ka san kuma malam, in mace ta rasa kunya, to shikenan kuma komai ya an samu matsala.
Ai sosai kuwa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa farkon fitinar da samu mai banu Isra'ila ya kasance daga mata ne.
Mata. Haka ne.
To kuma su matan, idan ka kalla a cikin abin da yake faruwa, babu yanda za a ji wani mawaki cimma hakansa da cimma ruwa, dole sai amfani da mata a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Sai da mata a ciki sannan zai cimma. Saboda mene? Idan ka kalli fina-finan da Turawa suka yi amfani da su suka cimma burinsu akan matasanmu na duniya, abu ne guda ɗaya. Sai da aka koma ana yin fim Damun Kyale Moɗa. Menene Damun Kyale Moɗa?
Za a yi fim yanayin tsirara-tsirara. Mace za ta fito a tsiraici, wani zubin za a nuna maka wani fim ne ma wanda za ana cikin yi sai a kawo maka abin da ya shafi kamar harka ne ta mu'amala tsakanin mace da namiji.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
To wannan abu sai ke ɗaukar hankalin matasa, saboda shi matashi na buƙatar ganin irin wannan abu.
Gaskiya ne. A taƙaice dai wato malam, abu na biyu da yake sa su yi waƙa shine neman abun hannu da ake samu a cikin wannan waƙa.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Lalle wannan kaga shi ma muhimmin abu ne wanda tabbas ya taka rawan gani.
Muhimmin abu tabbas.
Sannan kuma sai alfarma.
Za ka san mutane in kana haka.
Neman alfarma, idan kana wannan harkan za a san ka.
Eh.
Sannan kuma in ka je kana da alfarma.
Da an ce ai wane ne mai waƙan da za a ce eh.
Yawwa, za ka ana girmama shi, ana ba shi matsayin da ko da malami wanda shi yake kula da tarbiyya kuma yake ɗora mutane a hanyar da ya dace, gaskiya sai haka.
Ba lallai ya samu ba. Gaskiya ne malam wannan.
Domin wannan abin ya ishe ka misali, kuma duk wani abin da nake faɗi yanzu zai ishe ka hujja dangane da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kan cewa zamani zai zo, za a tuhumci mai gaskiya, sannan kuma mai amana zai kasance shi ɗin mutane kamar suna tuhumarsa akan amanan da yake da shi.
Na'am.
Wanda bai kai mutane su kalle shi ko su kula shi ba za su rinka bashi muhimmanci, sai zamana shine abin kallo, shine zai faɗa aji, kuma shi za a masa biyayya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali, in ka kalli harkan siyasa da yake faruwa a yanzu, za ka akwai irin mutanen da a ka'ida ta mutuntaka ba su kai a kalle su ba.
Gaskiya ne.
Amma menene? Saboda zamani da kuma gasgatar hadisin da manzon Allah ya faɗi, sai ga su suke ba da umarni a bi, su suke cewa ayi kuma ayi.
Gaskiya ne.
Haka nan su ma ɓangaren mawakan, za ga mawaka a da idan aka cewa da mawaki ne, shi kan shi na jin kunya ya zo gidanka ya nemi aure. Saboda mene? Ya san cewa bai da wata kima ko darajar da za ka iya ɗaukan ƴarka ka bashi.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu kuma fa misali, ka ga mai sama ya koma ƙasa, komai ya riga ya juye. Ana ganin mawaƙan yanzu in ma baka irin wannan harkan, to kai fa baka waye ba, ba san komai ba.
Wato malam, akwai wani abu kuma da yake ci mun tuwo a ƙwarya tuntuni.
Na'am.
Wato in ka kalli yanayin harkar shigar matasa, musamman mata da maza, su kansu harkar waƙa, za ka ga a mafi yawan lokuta abin da yake faruwa shine in za ka ji irin hirar da ake da su a kafafen yaɗa labarai, za ka ji suna cewa eh to wallahi dai na fara ne daga irin waƙoƙi na bege a Islamiyya.
Na'am.
Na'am, waƙa bege abu ne mai kyau kamar yadda ya tabbata a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙa.
Gaskiya ne.
Hassan bin Thabit, Al-Khansa da sauran mawaƙansa. To amma wai mutane sun kasa bambance tsakanin kiɗa da waƙa.
Gaskiya ne.
Nake ko a turanci akwai mace tsakanin music da kuma poems da ake yi, waƙoƙi wanda za a rubuta, waƙoƙin zubi. Ta yiwu waƙoƙi ne masu ilmantarwa da sauransu, wanda a larabci ake ce masa almanzumat, wanda suna da alaƙa da ilmantarwa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
To amma sai kaga daga nan wannan waƙoƙin da ake na bege ko na ilmantarwa, sai kaga kuma an samu wata hanya wacce za a silale, sai kuma a shiga a fara waƙoƙin fina-finai da harkokin waƙoƙin Hausa.
Gaskiya ne.
Malam, ka lura da irin wannan al'umma ko?
Ni ko na lura da irin wannan.
Ƙwarai da gaske.
Da haka shi yasa ni ma a daidai nan wurin sai ka tuna min da wani al'amari.
Na'am.
Saboda shi shaiɗan halitta ne mai matuƙar dabara. Sannan kuma yana da hanyoyi da yake bi domin shi ma shaiɗan ya kira kanshi da suna mai nasiha.
Gaskiya ne.
Zai zo ya ta maka nasiha, ya bi hanyoyi da zai kisa suna da makirci har sai ya yaudare ka. Daga wannan hanyar shaiɗan zai amfani da wani daga cikin matasa. Zai zo ya same ki, nuna miki ai kina da daɗin murya, mutane suna sauraron waƙan ki.
Gaskiya ne malam.
Ina ma a ce ba irin wannan waƙan kaɗai kike yi ba.
Gaskiya ne malam.
Idan ki kaɗa da na biki, za a rinka gayyatan ki wuri kaza, za ki suna, sannan kuma za a rinka manna miki kuɗi.
Gaskiya ne malam. To malam, Allah ya sa mu dace, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, daga baya sai mu dawo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Bello Bashir, tare da ni akwai
Alhassan Jibril Sayyid.
mu ne masu gabatar muku da shirin Laifin Waye daga Salam TV. Ku kasance tare da mu domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, musamman wannan shiri namu na Laifin Waye, wanda yake zuwa muku a duk mako ta tashar Salam TV Nigeria.
Za ku iya samun mu a channel ɗinmu na YouTube Salam TV Nigeria.
Sai ku yi subscribing domin samun wannan shiri da wasu shirye-shirye masu faɗakarwa da ilmantarwa da ƙayatarwa ta Salam TV.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.
To barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa akan shiga matasa harkar waƙa, laifin waye. Allah ta malam, mun ji laifuffukan waɗanda ɓangarorin da ya kamata a ce sun ba da gudunmawa akan wato shigar matasa harkar waƙa. Malam, yanzu ina mafita? Me ya kamata idan maganin wannan matsala?
To gaskiyar magana dai na ji daɗin wannan tambayar domin ita ce ma tafi shirin gaba ɗaya muhimmanci.
Na'am.
Saboda me? Ba wai mu tattauna matsaloli ba tare da mun kawo way out, ma'ana hanyar da za a magance matsalar. Saboda haka dai kamar yadda muka ji waɗannan matsalolin da kuma tasirinsu da illarsu. Gaskiyar magana Hanyoyin da za a ba a samu mafita hanyoyi ne kalilan, kuma sai dai bin su ne za su yi matuƙar wahala. Da zarar kuma an sa kai an kalli abin a matsayin matsala, to tabbas za a magance ba tare da ɓata lokaci ba. Na farko, kamar yadda na ce, akwai laifin hukuma a ciki. Misalin da zan baka ka gane haka shine, a wani lokaci can da ya gabata an yi lokacin da ɗaya daga cikin shugabanni ko hukumomi wanda ya zama gwamna a jihar Kano ya taɓa ba da doka akan cewa idan ma za ku yi kiɗa da waƙa da rawa kai, akwai yanayin yadda takawan naku zai kaya. Ma'ana yanayin ɗan juya jiki da za ka yi akwai iyakarsa.
Wato in zan iya tuna, a lokacin har hukuma aka ware wacce za ta na kula da tace tantance waƙoƙi da fina-finai da ake yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Kuma tabbas idan baka manta ba, hakan yayi tasiri.
Ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Domin sai da ya kasance masu harkan shirya fina-finai wasu daga ciki sun ga kamar an sa musu takunkumi, suka bar wurin, kuma abubuwa sun gyara gaskiyar magana.
Suka bar harkar, suka tafi, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Kaga kenan ashe lalle akwai rawan da hukuma za ta iya takawa kai. Domin me? Misali kamar kafafen yaɗa labari, dole za ka samu babu wani mutumin da za a bashi zai zo ya buɗe kafin yaɗa labari ko kuma akwatin talabijin nashi dole sai da lasisi na gwamnati.
Gaskiya ne.
To kaga gwamnati tana da damar da a wannan lokacin za ta gaya maka ga irin abubuwan da ya kamata ka sa, ga irin abin da ya kamata ka sa. Misali, kamar yadda ɗazu na baka misali, akwai wani shiri da ake gudanarwa a ɗaya daga cikin kafafen talabijin na Zafafa Goma. Wannan ko shakka babu ya yi tasiri wajen jefa matasa a cikin harkar waƙa, domin da yawan mutane sanadiyan wannan shirin suka zama mawaka.
Kuma wani abu mamaki malam, za ga har da ƙananan yara.
Har da Ai, babu abin da zai baka.
Ka ga yaro ɗan shekara 10 sha kaɗan haka.
Ka gani, saɓanin abin da muka sani a al'ada.
Ƙwarai da gaske.
Da yaro idan aka aike shi zai je sako, kafin ya je da zaka je na alhadisul awwal, hadisi na ɗaya, an Abi Hurairah.
Yana maimaita abin da ya koya a makaranta.
Amma yanzu zaka ji yaro yana tafiya ne yana irin rafin ɗin nan, ya ji wane wane ya rafa, ina ga shi ma
Waƙoƙi da ake irin waɗannan. Wai yanzu hatta kai mawaƙanmu na Hausa ma suna ƙoƙarin kwaikwayar yadda waƙoƙin Turawa suke, amma kuma da Hausan ake yi.
Turawa suke. To kaga wannan wannan shine ci gaban da muka samu irin na mai So da kaga kenan idan hukuma ta kalli abin da a matsayin matsala, to tabbas za a magance wannan matsalar.
Sai ka ji abin ba wani Na mai haƙar rijiya da ake faɗa, tabbas.
To amma a nan wurin ka gane cewa shi duk lokacin da mutum yake tunanin ya waye kuma yake yin wani abu, yake ganin cewa wani abin da yake daidai ne, to akwai illoli da matsaloli da suke karuwa ta sanadiyan wannan, zai haifar musu da wasu manya-manyan laifuffuka.
Gaskiya ne.
Misali, a yanzu za ga akwai wani huɗuba da shaidan yake ma matasa ko kuma musamman masu harkan waƙa, cewa duk lokacin da kake harkan waƙa kana dan shaye-shaye ko kuma kake shan wiwi, tana ƙara basira. Basiran kana ƙaruwa, zaka ji kana ta rera ne baka san san da kake yi ba.
Tashi hankali.
Kaga sakamakon wannan waƙar da kuma wancan tunanin da shi ya jefa maka, kana yi kana shan wannan, sai mutum ya kuma koma shaye-shaye. Ita kuma wannan shaye-shaye ita uwar zunubi ne.
Kaga ta haifar wata matsala, ta haifar da wata kenan.
Yawwa. Sannan kuma sakamakon wannan harkan wakan da wuyan gaske, saboda yadda shi yake da tasiri ga mata kuma suke son harkan sheki aya da miƙe kafa a rayuwa, yanzu za ga ka fara a matsayin ka na namiji, ka ga mata ba su kawo kansu wurin ka.
Kwarai da gaske.
So daga nan kuma sai gani yau da gobe ana mu'amala, shikenan shi dan zama to bayan an zama ɗaya. Ba wani abu ba ne, shikenan daga nan sai ka ga zinace zinace da abubuwa sun fantsama a
Gaskiya ne. Ina ga malam, kuma bayan wannan ya kamata a ce mu kalli janibi na malamai a matsayinsu na iyayen al'umma.
Gaskiya ne wannan.
Sau da yawa malamai ya kamata, kamar yadda yawanci malamai sukan yi wannan ƙoƙarin, amma su ƙara wayar da kan al'umma wajen hudubobi ne a sallar Juma'a da wajen wa'azzuka da ake musamman a kafafen yaɗa labarai. Ka san mutanenmu, in dai zaka faɗi abu ko kuma ka yi shi ta hanyar kallo, to mutane za su fi karɓar shi sosai. Musamman malamai da suke da faɗa aji a gidajen kafafen yaɗa labarai.
Gaskiya ne.
Ya zamana dukkanin nasihohinsu ya zamana suna kallon abubuwan da al'umma suke ciki. Yanzu misali matsalar nan ta shigar matasa harkar waƙa. Ina ga idan malamai suka dage da wa'azuzzuka da faɗakarwa da nasiha a kai, ina ga tabbas za a samu raguwar wannan al'amari. Misali yanzu malamai suna gaya mana wannan ayat ta cikin Suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadith Liyudilla an sabila.
Liyudilla.
Wato tun daga kan sahabban manzon Allah har zuwa yanzu, abin da malamai suka fassara shine kiɗa da waƙa da mutane suke yi.
Allahu akbar.
Har annabi ya bayyana mana cewa a ƙarshen zamani za a zo ana halatta kiɗa da waƙa da alharir, kamar yadda hadisi yastahilluna alhira wal harira wal ma'azif.
Gaskiya ne Gaskiya ne.
Kaga duka wannan wato abubuwa ne wanda yake, kaga tunda annabi ya ce za a halatta, ya kenan ba halak ba ne. So ko da an samu su malamai da shedan ya hure musu kunne suna ƙoƙarin halatta wa mutane kiɗa da waƙa, to ya kamata malamai su fito su bayyana wa mutane wannan sosai.
Gaskiya ne wannan.
Ina ga wannan ma zai taimaka ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne wannan. Ƙarƙashin batun da kai na cewa malamai suna da rawar da za su iya takawa a kai, tabbas dukkanin wani gyaran da ya gagar al'umma, malamai suna da kima, musamman a yadda mu muka taso a ƙasar Hausa. Mun sani dukkanin wani mutum bai da wani uba na biyu da ya wuce malaminsa.
Duk abin da mutum yake, idan aka ce malam wane ya ce kaza, sai ga ya saki.
Shikenan, ƙwarai da gaske.
Idan aka ce malam wane ya ce kaza, ƙurungus kenan, an je ƙarshen magana kenan.
Malam, amma mu duba janibin iyaye mana.
Dan haka ai yanzu daidai gaban da nake so in zo ke.
Yawwa, iyaye.
Su iyaye, gaskiyar magana, inda suka taka mummunar rawa, ai kyakkyawa, ai suka taka mummunar rawa a cikin wannan matsalar, rashin bibiyar halin da 'ya'yan suke ciki.
Gaskiya ne.
Da su 'ya'yan suke abota. Ya yanayin ta'ammulin yaran ku da waya? Yaron ka yana da buƙatar riƙe waya, wata waya cancanta ya riƙe? Misali. Sannan kuma menene yake gudanarwa shi a rayuwar shi ne da kullum?
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka zauna da shi ka rinka jin menene manufarsa a Yawwa, ina yake so ya je, daga ina ya fito kuma.
Su wane ne abokansa? Gaskiya ne.
Ta yaya za ka tallafa ma ƙudurinsa ya kai ga inda ake muradi? Saboda haka kaga wannan iyaye sun taimaka a wajen wasagar da abin da ya shafi matsaloli na yaransu.
Gaskiya ne. Kuma hatta al'umma, malam, za ka ga a da yanzu idan ɗan gidan makoci ya yi abin da bai kamata ba, makoci yana da ma'ana damar da zai ladabtar da shi.
Shi yasa-
Mahaifin yaron kuma zuwa zai ma ya yi masa godiya.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga duk wani abu ba haka yake malam.
Yanzu ba wannan magana, yanzu ka tafi dan wani, wataƙila sai a kotu za ku rabu.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga al'ummar kanta ta canja ba akan yadda muke a da ba.
Saboda haka kaga Tabbas.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan duk ƙananan misalai ne wanda ya isa mai hankali ya yi ma kansa kiyamun laili kuma gane ina aka dosa a rayuwar nan. Yana da kyau duk abin da za ka yi ka zama kana da manufa. Sannan ina ganin sai kuma inda muka samu matsala na ƙarshe, su matasan a karan kansu. Ra'ayi wanda shawarwari ne takaitattu ya kamata mu ba mu 'yan uwanmu matasa.
Gaskiya ne.
Yana da kyau matashi ya gane muhimmancin shi a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mu iyaye da kuma mutanen society da muka yi magana a kansu a baya, yana da kyau su gane cewa kowane mutum da Allah ya halicce shi yana da amfanin da zai yi maka a rayuwarka.
Kwarai da gaske.
Wannan maganar an taɓa faɗa min ita. Ake gaya min cewa duk wani abin da Allah ya haɗa ka maƙwabtaka da shi yana da amfani a gare ka. Tabbas wata ran zai maka rana.
Kwarai da gaske.
Sai nake ganin wannan abin kamar ta yaya za a ce duk wanda ka taɓa mu'amala da shi ko kuma Allah ya haɗa ka maƙwabtaka da shi yana da amfani a gare ka.
Zai amfane ka. Kwarai da gaske.
Sai nake ganin abin ai kamar ba gaske ba ne.
Da sai.
To amma akwai inda na ga tasirin haka, duk da wannan ya shafe ne bai da ba mu da lokaci da na dan ba takaitaccen labari akan inda na ga amfanin haka.
Kwarai da gaske. Haka al'umma take, ƙwarai da gaske.
To amma dai mahalli shahid a nan wurin shine ina kira zuwa ga hukumomi, su gwamnatoci kenan, wanda su suke da alhakin sanya doka da umarni, wanda duk abin da suka ce ya yiwu ya yiwu, duk abin da suka ce an hana shi wannan abin ya hannu.
Kwarai da gaske.
Yana da kyau lallai su yi kyakkyawan nazari zuwa ga wannan matsalar, domin matsala ce wanda muna ganin ta karama za ta zama babba.
Kwarai da gaske.
Menene inda za ta zama babban? Tunda wannan mun tabbatar da ta harkan wannan waƙe-waƙen ana komawa harkan shaye-shaye da wasu abubuwa makamantan wannan.
Suna da alaƙa da juna.
Domin idan za mu yi kanmu adalci, kar mutum ya ga cewa wai waƙa sana'ar sa ne da wannan yake cin abinci, ka ce wannan abun ba haka ba ne, sharri ne. Ka sani idan ka ƙididdige waɗanda suke wannan harkar, sai ka samu da yawa a cikin su wanda sanadiyar wannan abun mata sun rinjaye su.
Kwarai da gaske.
Harkan shaye-shaye ya zama ruwan dare saboda wannan harkar. Kaga kenan akwai matsala dole a ciki.
Kwarai da gaske.
Da haka hukuma ta sa ido a kai, sannan kuma mutanen gari su ma ɗin su ba da gudunmawa ta yadda za su ɗauki nauyin matashi in sun gaba abin da yake yi, a bashi sana'an yi, in jari yake buƙata a bashi, in karatu ne a ɗauki nauyin shi ya je ya karatu.
Gaskiya.
Domin duk mutumin da yake da abin da ya shagaltar da shi, za ga bai da lokacin da zai irin waɗannan tunanin.
Kwarai da gaske.
Ka gani?
Musamman yanzu duk mutumin da ya ɗauki ma'ana rayuwa ta neman ilimi da karatu da karantarwa, ai bayan da za ya samu lokacin da zai waƙa. Kwarai da gaske.
To kaga idan ma za ka yi waƙar, misali, ai akwai irin waƙar da za ka iya yi, misali mu kalli irin su Alu Na Mangi wanda suka rubuta Infiraji.
Ma mai infiraji, ƙwarai da gaske.
Misali, waƙoƙi ne akan 'yan da fasaha wanda kana ji zaka jin yadda ka san yanzu ake abu.
Waƙoƙi masu kuma da hikima da fasaha a ciki malam. Amma yanzu waƙoƙin ma sai ka ji wata ma duk ba basiran ma Kawai wani kiɗan ne yake burge shi, amma an ka ce ya faɗi ma me ake cewa bai sani ba.
Za ka rasa me ake waƙewa a ciki. Shi yasa na gaya maka- To batun dama na neman shuhura ne kamar yadda na faɗa maka, kuma neman kuɗi.
Kwarai da gaske malam. Kwarai da gaske.
Saboda mene? Adadin wanda suke son ka da kuma yanayin yadda kai shura idan jama'a, shi zai ba da dama a rinka gaito ka wajen bukukuwa da wasu shagulgula na musamman.
Za a sani. Gaskiya ne.
Don haka kaga wannan yana daga cikin matsaloli. Don haka hukuma su gyara, iyaye kuma su sa ido, sannan mu kuma mutanen gari mu taimaka. Su kuma matasa yana da kyau su kalla, su riƙi hanyar neman ilimi, su rungumi wannan hanyar, domin ba mu da wata hanyar da ya wuce
Ilimi kowanne na boko da na addini.
To.
Ta yadda rayuwarmu za ta ci gaba, mu samu mu kai gaci.
Kai gani. Sannan kuma ina ganin takaitaccen lokacin nan before mu dafa wannan shiri, saboda yanayin lokaci, ina ganin abu ɗaya zan ɗan tunasar da mu, musamman kira ne zan yi zuwa ga mata. Gaskiyar magana, mata yanzu fa an tafi an basu, sun zama yan amshin shata.
Gaskiya ne.
Rayuwa ya canza, mata sun zama ba kunya, mazan ba kunya. To babu abin da ya fita kai ce sama da ya kasance mata sun zama marasa kunya.
Gaskiya ne.
Domin idan mace ta zama ba ta da kunya, to al'amari gaba ɗaya riga lalace.
Kuma za ka ga yawanci waƙe-waƙen da ake yi ma za ka ga yawanci waƙe-waƙen da ake yi ma za ka ga suna ba da gudunmawa, ko su zo su yi rawa a cikin waƙar ko wani abu makamancin haka.
Babu wanda ba su yi nasara akan shi ba. To ai in ba dan matan ba, wasu daga cikin mazan matasa wallahi ba za su kalle Wallahi ba za su kalla ba.
Ba za su kalli waƙar ba. Tabbas.
Shi yasa ai ake amfani da matasa. Shi yasa yanzu idan ka kula, ko tallan makilin ake yi, sai ga an ɗauko mace.
In ka je banki ka ga mace.
Kuma su matan abin da ba sa ganewa abu ɗaya ne.
Zamu aka ce fa lokacin da tauraron ki yake haskawa ya gushe, shikenan kin zama kwandon shara, dole za a jefa ki a dustbin ne.
Amma yanzu ko ina zaka ga ana amfani da mata. In ka je bankuna ka gansu, in ka je shaguna ka gansu, duk inda ka je wai wani shi wannan macen kawai zai gani ya har gidan mai malam, wai gidan mai da zaka je a baka mai sai ka ga mace ce.
To rayuwa ya zama komai ya riga ya zama coge. Saboda haka ina ganin A nan ya kamata mu takaita.
Gaskiya ne to malam. To malam, Allah ya saka da kai, Allah ya samu dace. A madadin wannan gidan.